أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardarsa ya nuna muna wannan rana ta Lahadi ko dare na Lahadi, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Agus a miladiya 2023, kuma zama na biyu na amsa tambayoyi a wannan feji namu mai tarin albarka. Muna ba mutane haƙuri kasantuwan muna da matsalan wuta, wadda yalla zahiri kuna iya fahimtar haka ɗin. Amma hanyoyin da muka bi in Allah ya sa sun ɗore ko wutan ya zo, falillahi alhamdu, komi zai koma daidai. Amma hanyoyin da muka bi na wucin gadi in sun ɗore, falillahi alhamd, wa illa kuma to kuma sai a yi haƙuri, mun yi iyayen mu. Ban sani ba idan ana ji na sosai. Idan ana ji na sosai, a Malam Sirajo, ku ɗaga mini hannu idan kuna ji na. Kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata cewa duk ranar Lahadi in Allah ya yarda zai zama fili ne wanda za mu ba da dama, fili ne wanda za mu ba da daman masu tambaya su zo su muna tambayoyinsu. Kuma kasantuwan filin kaman keɓaɓɓe ne ga tambayoyi, ahyanan muna ƙare gabatarwa, to za mu iya cewa ƙofa buɗe ke in muka ƙare gabatarwar da muke yi. Kafin mu faɗa a wannan fili, ina tunatan da kaina da ‘yan uwana faɗan Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam game da fage na tambaya da ansa. Imamu Ali alaihi salam yake cewa game da mai tambaya, ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani. Kada ka yi tambaya don wahalarwa, tambaya irin na ta'annuti. Domin malamin da yake yin tambaya don ya sani, to yana da kama da malamin da yake tambaya, jahilin da ke tambaya don ya sani yana da kama da malami. Malamin da yake tambaya na ta'annuti, Imamu Ali alayhi salam ya ce yana da kama da jahili. Ashe a filin tambaya da ansa, jahili yana iya zamowa kama da malami idan ya yi tambaya wadda wannan tambaya ana fahimta ko ya yi ne don neman fahimta. A filin tambaya da ansa, malami yana iya zamowa jahili idan ya yi tambaya ta ta'annuti, to ya tashi daga zama malami ya koma jahili. Allah ya kare mu.
Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi ya ce, duka a filin tambaya da amsa, ya ce yana daga alaman jahili gaggawan karɓa tambaya kafin ya fahimci me ake tambayansa, kuma alama ne na jahili bijire ma ansar da anka bashi kafin a iya gansar da shi menene ake so a tambayi shi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shehi, barka da dare.
To barka ka dai, alhamdulillah. Wa ke kira? Alhamdulillah.
Sunana Abdullahi daga nan Bauchi nake kira.
Ok, Abdullahi daga Bauchi.
Eh.
Ok, me yake tambaya ne? Na'am.
Da farko dai malam, muna godiya da samun wannan hanya na isar da tambayan mu kai tsaye.
Masha Allah. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, na godiya.
Sannan ina da tambayoyi kamar guda biyu haka.
Na'am.
Na farko dai ina son ƙarin bayani ne abin da ya shafi alaula, musamman yadda ake shafa. Na ga idan aka yi shafa dai mutum ya shafi saman sawunsa, ina tunanin ina ga hakan din ya wadatar, saboda na ga wasu ne suna wankewa bayan sun shafa. Ina ɗan son ƙarin bayani akan wannan, da kuma akwai wani karatu da kai zuwan ka ziyara da kai na Najeriya, akwai wani bayani da kai a cikin tambayoyin da ake ma kana ka faɗi wani bayani cewa babu sallah ne lada ɗaya. To ina ɗan son ƙarin bayani akan wannan ma inda zan samu.
Na'am.
Eh, su ne dai tambayoyi na taƙaice.
Na gode. Binisi ba zuwa ga abin da ya shafi, ban sani ba ko ana jin shi, kamar ina ga sifikan mu ana ji yalla ko?
Eh, ana ji.
A'a, to alhamdulillah. Binisi ba zuwa ga alwala, kaman ina ga kuna magana akan shafa ko?
Eh.
Shafan alwala ana ɗora yatsu ne ko ana shafan ƙafa ne daga kanun yatsu. In na ce kanun yatsu, sai mu ɗauki wannan, kana gani?
Haka.
To za ka azo tun daga saman yatsu ne haka, ba haka ba. Da yawa haka suke yi, da yawa haka suke yi, ba haka ake ba. Daga sama haka. An gane? To daga nan ake shafo wa'annan yatsun cinye ƙafa har ya zuwa tudun ƙafa.
Haka.
An gane? Ba ma karɓan call video. Wayanda suke muna call video su daina, ba ma karɓan call video. Yawwa, an fahimta?
Eh.
To ba kuma sai ya kai iya can sama inda kafan yake lankasawa ba, cinyan ke lankasawa ba, a'a. Da zaran ka aza daga saman ya, ka aza hannunka, yatsun hannunka saman yatsun kafafuwanka haka, ka gani?
Haka.
Sai aka shaho shi haka zuwa tudun kafa irin haka.
Haka.
An gane?
Haka.
To an samu shafa. Ta wannan kaifiya ake yin shafa, amma magana a shafa a wanke, ɗayan biyu, ko dai ya zama ta hanya na taƙiyya,
Haka.
Ko kuma ya zamo rauni na yaƙinin cewa kaman wani wasu istifsari, amma har yanzu ba su yi imani, ba su yi yaƙini da shafan ƙafan ake yi ba. Wannan ya kai su sai su shafa su wanke. Shafa a wanke ya maida ka mazhabar Zaidiya. Zaidiya sukan yi haka, da haka imamiyya a nassi na Alƙur'ani alwala shafa ce. Alwala shafa ce, babu shafa da wanki. Allahumma sai in wanda yake alwala ɗin nan a halin taƙiyya yi abin da ya yi. Amma in ba halin taƙiyya ba ne, ba magana a shafa a wanka, shafawa kawai ake yi, laisa illa. To Allahumma sai, amma da yawan mutanenmu da'aful yaqin ne, ba su riga sun sakankance ba har yanzu game da sha'anin aƙida ɗin. Wannan shi yasa wa'in sai ganin suna shafa suna wanka ko a cikin gidansu ne.
Haka.
Tambaya Lalle kaman ina iya tunawa a cikin tambayoyin da aka mini a garin Bauchi, na yi maganan cewa babu sallah mai lada ɗaya.
Haka ne.
Kasantuwan akwai abin da wa'insu maluma suke cewa wanda ya yi sallah shi ɗaya lada ɗaya gare shi, ina ji shi ne ake magana ai ko?
Eh, haka ne.
A yi ne na ce a'a, babu wani aikin da ake yi wa Allah, Allah ya ba da lada ɗaya. Allah ya fi ƙarfin haka. Ka ba da ɗaya ya baka ɗaya, kenan ba bambanci da bawa da mahalici, kenan ba bambanci. Shi Allah abin da ke badawa ɗai shine laihi. Lokacin da ka yi laifi ɗaya, la samakallah, to zunubi ɗaya za a rubuta. Amma duk wani aikin alkhairi da bawa ya aikata, ƙaramin abin da zai samu na rasidi, na kredi daga Allah, shine ya samu ƙwara 10 da abin da ya sama. Amma Allah ya girmama, ya ɗaukaka, a mai ibada, a mai wani aiki kyakkyawa ya ba da ƙwaya ɗaya. Ka yi ɗaya ya baka ɗaya, Allah baya wannan. Ina ji shine maganan da yalla kake tambaya in ban yi kuskure ba. To lalle na'am. To saboda haka wannan abubuwa da mutanen mu ko malama suke ta faɗi a baya, yalla sun faɗe shi ne ta hanya na tahziri, tsoratarwa, a nuna wa mutum kada ya dogara da cewa zai sallah shi kadai. Tana da fadala, abin da ake so ya sallah cikin jama'a da abin da ya kamata a cikin jam'i shine abin da ake buƙata. To yalla in aka tsoratar da mutum da cewa lada guda zai samu, wannan na iya ƙara mai haɓɓasa ya yunkura ya zama cewa ya fada a cikin sahun sallah. Da rubbama yana yiwa akan haka suka zo da shi. Amma babu aiki kyakkyawa ɗaya da za ka yi ma Allah ya baka lada kwara ɗaya, Allah bai wannan. Insha Allah mun gode sosai. To insha Allah mun gode sosai, insha Allah mun gode sosai. Na'am, kenan daga cikin irshadat ɗin da muna ƙara tuni cewa waɗanda ke kira kar su kira mu ta hanyar bidiyo, ba ma karɓan kira na bidiyo. Za mu karɓi kira ne kawai na sauti. Na'am, sai Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi ya nuna muna cewa jahili yana iya zamowa malami. Na'am. Na'am. Wa alaikas salam. Alhamdulillahi.
Ya ibada, ya ƙoƙari?
Sai godiya Allah, alhamdulillah.
Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba da. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara muku lafiya da nisan kwana.
To amin amin. Na'am.
Muna muku fatan alkhairi a
To ni ma ina ma fatan alkhairi. Na gode. Wa yake kira ne?
Muhammad Ibrahim Al-Rafidi, Abuja.
Masha Allah, Malam Muhammad Ibrahim Ar-Rafidi. A Jahid Abuja, ina godiya sosan gaske. Allah ya tabbatar da mu.
Ina da wasu tambayoyi ni ma kamar guda biyu haka ko uku.
To ina sauraren ka.
Ga tambaya ta ta farko shine bayan waƙi'ar Karbala, bayan an cire an gama waƙi'ar Karbala, su wane ne suka samar da shi Imam Hussein makwanci haka suka tasa a kabarin su haka?
Mutanen da suke gehe a wannan farfajiya ta Karbala, bayan da aka aikata wannan ta'addanci suka tafi abinsu, to mutanen da suke wannan ɓangare su suka zo suka rufe jikunkuna na shahidan Karbala. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimta.
Na bayan an yi ta'addancin, sun suka yi ta'addancin, sun sa dawakai, kwafatan dawakansu suka dagargaza gawa gangan jikin Imam Husaini da sauran shahidan da suke shahada tare da shi. To suka gutsura wa'annan kawunan suka tafi da su. To daga nan sai zama cewa bayan sun tafi sai wa'in suka zo suka yadda wannan aiki din, suka yi jinazan gangan jikin nasu. Na'am.
To sannan kuma kawunan da aka cire an binne su a wani wuri ne ko an dawo da su gurin?
An dawo da kawukan da aka cire.
Hususan kan Imamu Husaini alaihi salam, akwai wani ishtibahi da yake zo ma mutane, wanda akwai wani wuri da wata hubbare da ke da kwai a Misira wadda ake cewa hubbare ce ta kan Imamu Husaini alaihi salam. Amma hakika ne
Eh, ina.
Amma hakika ne al'amari, wannan hubbare ba hubbare bace ta kabarin, ba asalin kan Imamu Husaini a wurin ba. Akwatin da an ka sa kan Imamu Husaini alaihi salamu a ciki shi ne ke da kwai a wannan hubbaren. Hakika ne da gangan jiki da kan Imamu Husaini alaihi salam suna Karbala. Na'am.
To sai kuma ruwayar da aka ce ambatan sunan Imam Ali zikiri ne.
Eh, akwai riwayoyin da suka nuna
Shi kaɗai ne yake ɓanta da wannan a cikin ma'asumai, ko kuma dukkan ma'asumai suna da wannan abin?
Hususiya ne na Imamu Ali alaihi salam. Akwai riwayoyi daga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa'inda yake cewa zikiru Ali ibada. Ambaton Imamu Ali ibada ne, domin shi Imamu Ali alaihi salam sunansa suna ne mushtaqi daga sunan Allah subhanahu wata'ala al-Ali. To ya samu wannan hususiya, shi sunansa ambaton sunansa ibada ne. Ban tsayo akan wa'insu riwayoyi wanda suka ce dukkanin suna a'immatul athhar alaihi salam ba. Ban kore yiwuwan haka ba, amma dai riwayan da na tsayo a kai shine riwayan da ke maganan ambaton Imamu Ali alaihi salam ibada ne. Wannan shine riwayan da na tsayo a kanta. Wallahu alim. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya Malam Muhammad Ibrahim Ar-Rafidi. Insha Allah. Sai zama cewa wanda ake a fili ko fage na tambaya da ansa. Na'am. Salamu alaikum. Na'am. Wa alaikum salam. Wa ke kira? Alhamdulillah, wa ke magana?
Na'am, Zainul Abidin.
A Zainul Abidin daga ina?
Na'am, daga Najeriya, Iraq.
Iraq, na'am.
Na'am.
Ina ji.
Fatan alkhairi.
To ni ma ina ma fata alkhairi. Na'am.
Na'am.
Ina fatan yadda ka san, hello?
Na'am.
Fili ne na ansa tambaya. In akwai tambaya, in Allah ya samu sani sai na ansa insha Allah. Ina jin ka.
Hello?
Na'am, ina ji, ina ji. Baka ji na ne? Ina jin ka.
Ana ji, zan saki.
Eh, baka ji? Na'am. To, Zainul Abidin baya jin mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad ne na ƙara dawo.
Eh, na fahimta, Malam Muhammad, ina jin ka.
Wai hukuncin kashe tsaka a mazhabar Ahlul Bait ya yake?
Eh, duka ɗaya haka ne, kashe tsaka sunna ne. Akwai riwayoyi da suka kwaɗaitar da ko zaburar da mumine akan kashe tsaka saboda haɗarinta. Kamar yadda kuka sani a cikin sauran mazahib ɗin ma, amma bambancin da ke da kwai a madarasan Ahlul Baiti, in ka kashe tsaka za ka yi wanka na ka kashe tsaka, amma wannan wanka ba wankan wajibi ba ne. Amma idan an kashe tsaka to sai an yi wanka. Wannan shine bambancin da ke da kwai da sauran mazhaba na al-mukhalifin. Na'am.
To insha Allah, Allah ya saka.
Amin amin, nagode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana ne?
Ina magana da Muhammad Sani daga
Eh?
Ina da Muhammad Sani daga Yobe State.
Muhammad Sani daga
Yobe, Potiskum, Yobe.
Yobe, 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 ya haƙuri. Na'am, sifikan mu ne ya samu matsala. Na'am, ina ji.
Ina gaida babban malamin mu, jagoran mu.
To, kana dai gaida ni.
Eh, akwai tambayoyi guda biyu da zan yi.
To, ina sauraren ka. Aha.
Da akwai iskal da muke samu game da yan uwanmu nan na yan mutane na gari akan suna nuna wulayarsu ga Ahlul Baiti, amma kuma suna nuna su ga makiya Ahlul Baiti. Shine nake so a min dan bayani sabu game da wannan abin da suke yi bai kamata ba.
Na'am.
Kuma magana ta ta biyu.
Na'am.
Shi ina so a nuna min yadda ake kin makiya Allah kuma ake soyayya da ake yin wilaya da Ahlul Baiti.
Na'am.
Insha Allah.
To, na gode. Na gode, Malam Muhammad daga Yobe. Binisi ba Potiskum. Na'am. Binisi ba zuwa ga tambayar da ɗan uwana ya yi, Malam Muhammad, cewa akwai waɗansu waɗanda su sun ce Shi'a ne, amma kuma suna da wani ɓangaren su ko kuma yalla ba da kariya da ire-ire abin da yake faruwa a cikin mujtama'a ɗinmu a wannan nahiyoyi namu ga maƙiya Ahlul Baiti. Lalle haƙiƙa duk wanda bai yi bara'a ba, ma'ana ya zama masoyi ga Ahlul Baiti kuma maƙiyi ga wanda yake ƙin Ahlul Baiti, to wannan kusan bai da wulaya. Abinda a wilaya shine riko ga Ahlul Baiti da kuma ƙiyayya ga maƙiya Ahlul Baiti, kamar abinda muke faɗa a cikin ziyaran Ashura: inni silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Ni zaman lafiya ne ga wanda ya zauna lafiya da ku Ahlul Baiti, kuma ni yaƙi ne ga wanda ya yaƙe ku. Saboda haka abin da yake ya shi'anci shine wani kaman tsuntsu ne da mai fifike biyu, ɓarayi ɗayansa wilaya, ɓarayi ɗayansa bara'a. Babu Shi'a da zallan wula'a babu bara'a. A wannan shine haɗarin da da yawa yawan mutane ke faɗawa. Suna za'ama suna da wulaya ga Ahlul Baiti, amma kuma ba sa iya bar'anta daga maƙiya Ahlul Baitin nubuwa. Wata rana wani mutum ya zo gun Imamu Ali alaihi salam, ya ce wa Imamu Ali alaihi salam, ina son ka ya Amirul Muminin, ina ƙaunanka. Ya ce amma kuma ina son wane da wane da wane, wanda irin kalman lafazin fulan wa fulan a cikin turasi ɗinmu an san wa yake magana, yana magana ne da irin Abubakar, Umar da sauransu. Sai Imamu Ali alaihi salam ya ce masa, ka ganka yanzu? Ya ce masa eh. Ya ce yanzu kai ijiya ɗaya gare ka, ma'ana ijiyanka ɗaya da take gani ita ce wula'an da gare ka gare ni, amma a ɓarayi ɗaya kai makaho ne. Ta ina ka zan makaho? Saboda baka da bara'a. Sai Imamu Ali ya ce mai daga yanzu ya rage wajenka, ko ka zama mai gani ko ka makance gaba ɗaya. Ma'ana in yana so ya zama mai gani, ya bara'anta daga maƙiya Imamu Ali alaihi salam. In yana so ya zama mara gani, ya ci gaba da riko da so ga maƙiya Amirul Muminin Ali alaihi salam. Hakan ya zai sa waccan ijiyar ɗaya ganin ta bai da amfani gare sa. Saboda haka ba a wulaya a ta da addini na mazhabin Ahlul Baiti da wula'a babu bara'a, ba wannan. Sannan ajjar bil bara'a shine la'ana da tsinuwa da hantara da ƙasƙantar da sha'anin maƙiya Ahlul Baiti in dama ya samu. A duk inda kake da daman ka yi haka, babu barazana gare ka, to ka tabbata ka hantare su, ka la'ance su, ka tsine musu albarka, Ka zubar da ƙimarsu da darajarsu dan kada al'umma su yaudaru da su. Wannan shine bayyana bara'a. Allah subhanahu wataala ya muna muwafaka da bayyana bara'a. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zainul Abidin kenan ko? Ya, ina jin ka insha Allah. Na'am.
Yawwa. Nace tambaya ta a nan.
Allah ya sa na sani.
Na'am. Akwai wani malami a Najeriya.
A ina?
A Najeriya.
A Najeriya, na'am.
Cikin Tijjaniya.
Ta.
Na'am, idan yana lissafo mazhaba haka, in ya zo kan Jafariya, in ya sa Jafariya a ciki, to ƙoƙarinsa sai fi in ya ce Jafariya amma ba 'yan Shi'a yake nufi.
Na ga, na'am.
Da ana mazhabar Jafariya ba 'yan Shi'a ne kaɗai suke bin ta ba. Na'am, shi ne tambaya.
To, ban sani ba in ban yi kuskure ba, na taɓa jin wata rana Prof. Makari ya yi waɗansu maganganu waɗanda zan iya cewa marasa kan gado. Kuma a wani karatu da na yi a baya, ban ji ba?
Na'am, su nake nufi.
To, na yi bayani akan wannan maganganun da ya yi mai taken Waƙafatun ma'a Professor Makari. Ka je a taskan mu ka samu wannan karatun, ka ji yadda muka ansa mai ko muka warware wannan maganan nashi, wadda akwai tambayoyi da na yi zuwa na wajaha zuwa garai, ban sani ba yalla ba su kai gare sa ba, amma mun so mu samu ansa ga waɗannan tambayoyi. Saboda haka akwai karatun da bai kasawa awa guda ba cur da na yi akan wannan matsala na yadda ya zo da waɗannan jerin hannace tana iya yiwuwa a bisa ga taƙiyya ne, yana jin shayi ne kar a yo mai ca da abin da ya kama da wannan. Amma na zo mai da magana inda na kawo mai abin da Sha'arani, wannan malamin nasu Sha'arani, Sha'arani ya zo da mazhabobi na duniyar musulmai gaba ɗaya, da yake ba haske da yawa, amma gaba ɗaya Sha'arani bai kawo ita wannan mazhaban ta Ja'fariya ba. Wannan har na so Prof ya bamu a ina ya samo ta a jerin mazhabobi waɗanda a wannan lokaci ya zana. Da yake haske bai ishe ni ba, amma na yi karatu wa Prof Makari a cikin wannan littafi mai suna Almizanul Kubra, Almizanul Kubra ko Mizanul Kubra, Almizanul Kubra na Abdul Wahhab Sha'rani. Abdul Wahhab Sha'rani gaba ɗaya a wannan littafi ya jero mazhabobi na duniyar musulunci gaba ɗaya, kuma ya kawo waɗanda ya ce su ne 'yan aljanna da waɗanda ya saka jahannama. Gaba ɗaya babu ita wannan mazhaban wadda shi Prof Makari ya zana da ita. Da haka ka koma ma wannan karatun da muka yi, a nan za ka samu cikakken bayani. A halin da nake haske bai isa ba wanda zai iya bani daman in karanta ma wani abu daga cikin abin da na ansa mai game da wannan, domin da gaske bai fahimci abin ba, bai fahimci abin ba kwata-kwata, bai gane abin da ake nufi ba. Wannan kenan. Da haka ka koma a taskan mu, za ka ga wani unwani Waƙafatun ma'a Professor Makari. A nan na baje, na warware wannan matsalar nashi dalla-dalla. A nan za ka samu wannan ansa insha Allah. Na gode sosai, Zainul Abidin. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Yawa, kana magana da Siraja Doro.
Malam Siraja Doro.
Barka da ƙoƙari.
Barka ka dai shekuna. Ya Kazaure, ya sarauta, kowa yana ta sarauta?
Alhamdulillah, alhamdulillah, lafiya kalau shehi.
To, na gode, ina jin ka.
Tambaya a nan shine wani ne ya turo mu wata tambaya ya ce in tambaye ku.
Na'am.
Shin wai me Ya sanya yake ganin 'yan Shi'a idan za su yi sallah, idan suna tada ikama ne, yake cewa to lokacin da suke gab da kabbara sallah suna ɗan yin wani gaba sai su dawo ba, wai me falsafar yin wannan?
Ba kafin a kabbarta sallah ba ne. Wannan tahiya gaba da ayo baya yana bambanta tsayuwa ne na kiran sallah da iƙama. An so ne sadda ka yi kiran sallah kafin ka yi iƙama, ka yi gaba sai ka dawo baya sai ka yi iƙama. La aƙalla wala aksar, ba wai ana nufin wani abu ne wanda yake wajibi ba ko wani abu ne wanda yake rukuni a cikin sallah da abin da ya kama da wannan. An so ne kawai.
To masha Allah, sai tambaya na gaba kuma yake cewa shin a ranar Juma'a
Na'am.
nafila wani lokaci ne daga lokacin ba za a yi nafila ba?
A kaman ranar Juma'a lokacin da liman yake huɗuba.
Shi ne yake cewa ya ji wani malami ya ce daga safiya zuwa ranar lokacin da rana ta yi zawal shi kadai ne lokacin Juma'a, amma idan rana ta yi zawal ba za a yi nafila ba.
Ban tsayu akan wannan ba, ka san ilimi kogi ne. Zan bincika.
To, insha Allah.
Ya kyau.
Akwai wata tambayan ya turo, bara in duba ta yanda ko.
Ok, to ka bar mu wa'insu kamin ka duba. Na'am. Na'am. Ba muna ina ba da haƙuri. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Shek, na fatan kana lafiya.
Wa ke magana?
Kana magana da Dauda Umar.
Dawuda Umar Alƙali, ɗan autan Shiraziya Jos.
Haka ne Shek, fatan kuna lafiya.
Da lahiya lumi.
To masha Allah. Shek, na da tambaya a guda ɗaya Shek.
Ina sauraren ku.
Na'am, abin da ya shafi Qur'ani.
Na'am.
A duka mun yi imani duka da mu da asalafawa Qur'anin mu guda ɗaya ne.
Insha Allah.
Na'am, to amma kuma sa'in da ga son su ma su a wajen su ma na ji akan dan samu kamar difference lokacin da ina cikin wannan tafiya ne. Da ga na tambaye su abin da ya shafi shi a karanta Qur'ani ga su mata kenan. A lokacin da suna haila. To na sa'in na tambaye su suna bani amsa akan wani sa'in suna ya halatta a karanta, wasu na cewa bai halatta su karanta ba. To shine ne neman shek ya mun karin bayani.
Da bai halasta mace ta karanta Alƙur'ani a lokacin da take jini, sai kaɗan daga ayoyi na tsari waɗanda suke hana ta zama daga cikin rafkananu daga ambaton Allah.
Na'am.
Insha Allah. Na'am.
To na gode sosai.
Ni ma na gode, na gode sosai.
To mun gode.
Na'am, insha Allah. Na'am. Na'am. Bana tunanin akwai wani saɓani game da sha'ani na macen da take al'ada ɗin. Saboda haka abun da aka hana shine kada dai mace ta zama ta ƙauracewa ƙur'ani ta hatta kai haddin ta shiga cikin waɗanda suke sun rabkana. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Afuwa, wa ke magana?
Na'am, kana magana da Abdulkadir Ahmad ne daga Nasarawa. Nasarawa State.
Abdulkadir
Abdulkadir Ahmad.
Nasarawa.
Nigeria.
Na'am, Nasarawa, Najeriya. Na'am.
Na'am. To, ya ga akwai ina dan wasu tambaya ne kaman guda ɗaya haka.
Allah ya sa na sani, ina jin ku.
Amin. To, tambayin shine game da matsala ce a na hanyoyin da ya yi hani da
Maganar riba da sauransu haka.
Na'am.
Ina so shi Allah ɗan kara mun haske da akwai bambanci ne a makarantar Ahlul Baiti da al-muhalifin, ko dai duk karatun ɗaya ne a wannan ɓangaren?
Game da in ka ce riba wani abu ne faɗaɗaɗɗe, me kake so ka tambaya akan sha'anin ita riba ɗin?
Ok, eh to abin da nake son yi tambaya akan sha'anin sha yanzu shine wasu lokuta akan mukan iya karɓan a wai su kaman ce rancen kuɗi haka, wadda idan ka karbo misali kamar koda 10,000 haka. To amma idan ka tashi mayarwa za su ce ma sai ka karo musu wani dan canji akan shi haka.
Suwa naka cewa haka nan?
Kamar me? Eh, kamar kamfani ne haka wanda su musamman aikin su kenan wannan, ba banki ba ne, ko in ce kamar online bank haka.
Kana ji na ko?
Kamar banki haka, eh, ina ji.
Duk wani abun da aka yi itifaki tun wurin karɓa cewa ba zan baka 10,000 ka kawo min 10,000 da naira 100, sunansa riba. Amma babu riba tsakanin musulmi da kafiri. Idan wannan kamfani da hannun jarin kamfanin da masu kamfanin ba musulmi ba ne, to mu'amala ce da musulmi da kafiri, babu hukuncin riba a ƙarƙashinta. Amma idan kamfani ne na musulmi, hannun jari na musulmi, to duk wani abin da zai kawo a ƙara wani abu bisa sharaɗi tun ran karɓa, sunansa riba, haramun ne. Wallahu alim.
Na gode malam, na fahimta.
Ni ma na gode.
Allah ya saka da alheri.
Insha Allah, na gode sosai. Na'am. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na dawo.
Bana ji.
Na ga jama'a, na dawo.
Ka dawo, wake magana?
Na da ma. Muhammad Sani Potiskum.
Muhammad Sani Potiskum, na'am, to ina jin ka.
Da cewa malam, ina tambaya game da lokacin da ya kamata a yi sujudu shukur anjima. Kowace sallah za a yi ko kuma akwai sallah da ta kasa ta halatta za a yi?
Sujadatu shukur ko sujadatai shukur, ita godiya Allah ana yin ta ne duk sanda Allah ya maka wata ni'ima. Kuma Allah ya ce in kuka gode zan ƙara muku. Duk sanda ka yi sallah ai ni'ima ne Allah ya yi maka ka samu ka zama mai cikin masu sallah. Ka yi ma Allah godiya, bayan ladan da ya baka ta sallan sai ya ƙara maka lada, alƙawari ne ya yi. Insha Allah, mun gode. Na'am. So haka a duk lokacin da wani abu sallah ne ka yi ko wani abu ne ka yi, to idan ya faranta mare ka yi ma Allah godiya, ka yi sujuda ka ce shukuran lillah, shukuran lillah, ko alhamdulillah, alhamdulillah, duk ana faɗa. Na'am, wa alaikas salam.
Na'am, Sheikh, yawa Siraja ne ya dawo.
Na'am.
Tambayan shi na gaba wanda na ce na manta shine ya ce ranar yana son a yi mai bayani akan sallan azahar a ranar Juma'a. Shin raka'o'in farko bayyana karatunsa ake ko ana asirtawa?
Tambayan da yake akan wanda zai yi sallan azahar a ranar Juma'a. Idan za a yi sallan azahar a ranar Juma'a bayyana karatu ake yi, ba a asirtawa. An bayyanta? Amma a ranar Juma'a ne kawai azahar ta ranar Juma'a ake bayyana karatun waɗannan raka'o'i ƙwara biyu. Wallahu alim.
Na'am, Allah sa.
Na gode. A duk lokacin da ake azahar ta ranar Juma'a, To, ana bayyana karatu gare ta ne, domin tana madadin sallan Juma'a ne. Na'am. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wannan ya katse. Bari mu je gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Barka da dare.
A barka ka dai, wa ke kira?
Al-Musawi Abubakar.
Kai, Kwankiyel. Na'am, ina ji.
Na kira ne muku fata alkhairi, muku godiya.
To, yayi kyau, ni ma ina ma fatan alkhairi, ina ma godiya da kulawa.
Masha Allah, muna addu'a Allah ya amfana ta.
To, amin, amin. Akwai wani kan layi, mun gode sosai. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ga layinka yana da matsala. Salamu alaikum. Layinka yana da matsala. Mala Almusawi Kwankiyal, muna godiya da kulawa. Allah subhanahu wata'ala ya bar 'yan uwantaka. Sako zuwa gare ka da dukkanin sauran 'yan uwa da suke zaune a garin Kano. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wannan layi ina ga ɓangaren ka kake da matsalar layi, domin wannan mai kiran kusan ya yi kaman kira so biyu zuwa uku, amma yana da matsalar layi. Muna ida saƙo na gaisuwa ta musamman ga 'yan uwanmu da ke garin Kano, tare da shi Almusawi da ya kira da kuma sauran 'yan uwan gaba ɗaya, muna gaida su da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu a bisa tafarki na shiriya, ya ba mu juriya da jajircewa a tsayawa akan tafarki na gaskiya, tafarki na ahlu baitin nubuwa, a amincin Allah ya tabbata a kansu. Insha Allah, filin dai naku ne, za mu ci gaba da ansa kiraye-kiraye kafin zuwa wani lokaci in Allah ya yarda. Kuma muna ƙara jaddadawa, na ga waɗansu suna ta kira na akan asalin wancan namba nawa, to ba a kanta ake kira na ba. Na ɗai kenan. Na biyu, waɗanda ke yin kira su dinga yin kira na sauti marmakon kira na bidiyo. Yawwa, Allah, duk da wasu lokuta kiran na sauti yakan gagara, amma kuma bidiyon sai ya shiga. Ala ayyi halin dai, wannan namba wadda take nan zane mai alaman ƙari 227 88 50 50 40, ita ce layin da ake iya a kira a kai. In Allah ya yarda, za mu karɓa tambaya idan abin da aka tambayi mu mun san shi, na tsayu a kansa. Saboda fage wannan na tambaya da ansa fage ne mai haɗarin gaske, kuma ba muna tafiyan da fagen ba ne ko kuma shirin a matsayin kar a bari ta kwana. A'a, muna ansa tambayan da muka tsayu a kanta ne. Abinda ban tsayu a kansa ba, sai in faɗi muku abinda mala'ikatun Rahman suka faɗa wa Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya musu ya ƙure, Tsakaninsu da Annabi Adam alaihi salam, suka ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, "La ilma lana illa ma 'allamtana." Allah, babu ilimi gare mu sai abin da ka sanar da mu. Ilimi yana da faɗin gaske, sannan kuma tambaya tana da haɗari sosan gaske. Abun da yake makarinta, abin da duk ba a san shi ba, a ce ba a san shi ba, shi ne makari ga tambaya. Alhaji Musa Lawan Musa, kana kira na akan layin da ba na ake kira na ba. Ka tuntuɓe mu, aka dubi lamban da ake kira, a kanta za ka kira, ba wannan nomba ɗin ba. Wannan nomba ɗin da kake kira shi ne asalin layin da yake haska ni kana gani na ɗin. To ga nomba ɗin da aka zana, ka kalli wannan nomba, in baka da shi, to shi za ka kira insha Allah. In ka kira wannan nomba ɗin, to za ka iya ka same ni. Amma a waccan nomba ɗin ba zai yiwa ba mu ɗauke ka a kansa a yawwa. Saboda haka duk wanda zai yi kira, in bai ma san nomba ɗin ba, to ya kalla ga nomba ɗin nan da Malam Sirajo Doro ya aje, wadda take da alaman ƙari, wadda take da alaman ƙari, 227 88 50 50 40. Shikenan, nomban ya ƙarasa. A bisa wannan nomban ne za a iya kira. Amma wannan nomba ɗin asali wanda ke da wa'annan asalin nomba na wannan da nake haskowa, ba ma karɓan kira a kanta. Ga ta nan sajjale, Malam Siraji Doro ya makala ta, insha Allah ga ta nan ta tsaya. To duk wanda zai kira a kanta zai yi kira. Wa'insu kuma sun yi kiraye-kiraye, matsalan sabis bai ba da dama, mun layi, sabis bai ba da dama mun samu mun ji saƙonninsu ba. Wanda yake da irin wannan yana iya aje tambayansa ga Malam Sirajo Doro. Shi yana iya ya kira ya ba mu ko ya faɗa mana tambayan, amma ba ma karɓa tambayan da kai tsaye ta zo a rubuce. In tambayan kai tsaye ta zo ne a rubuce, ba ta cikin tsarin tambayoyin da nake ansawa a yanzun nan. Fakat muna iya ansa tambaya ne wadda aka yi amma da sauti. To irin wannan tambayan da inayan Allah subhanahu wata'ala muna iya mu ansa ta. Sannan wayannan tambayoyi dama kamar yadda kuka gani buɗaɗɗu ne. Ba asalin maudu'i ne guda muka anyana muka ce a za a yi tambaya ne akan abu kaza. Tambayoyi ne buɗaɗɗu. A kowane ɓangare, a kowane janibi, wala Allah janibi ne na aƙida, janibi ne na mazhaba, janibi ne na siyasa, janibi ne na duk wani abun da kake jin kana da tambaya da shi game da mu. In Allah ya sa mun sani, za mu ansa. In ba mu sani ba kuma, mu da kai ɗin sai mu je wajen neman ilimi, mu je neman sanin wannan tambaya ɗin. Amma ba ƙayyadadden maudu'i ba ne mun ka bada cewa sai ya zama cewa tambaya ta mas'ala kaza ko ƙadiyya kaza ake yi. A buɗaɗɗiyan tambaya ne ga duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da wani tambaya, to ƙofa buɗe yake insha Allah. Idan ya zama cewa ba mu samu wani ƙarin tambayoyi ba, tana iya tambayoyin da muke da su a satin ya zama sun kai ƙarshe ne a yau. To insha Allah muna iya mu bashi zuwa wani lokaci daban kuma zuwa sati mai zuwa insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka malam.
Barka ka dai, wa ke magana?
Ɗanladi ne daga ƙasan Ghana.
Ɗanladi. Amma ba lambar Ghana ba ce.
Eh, ba lamban Ghana ba ne, amma asali na ƙasan Ghana nake.
Ok, ok, kai asali Ghana kake.
Na'am.
Daga ina kake kira?
Ina kira yanzu daga ƙasan Canada.
Daga ƙasan Canada.
Na'am.
To ina sauraren ka, Ɗanladi. Na'am.
To, malam, tambaya na ne, Imamu Ali alaihi salatu wassalam a lokacin da ya zama halifa.
Na'am.
A lokacin da ya hau ragamar halifa, yaya ya yi da filin nan na Fadak?
Wa kake mini tambaya?
Na'am.
Kace wani na da ya hau halifa yayi da Fadak?
Na'am, shi Imamu Ali alaihi
salam. Okay, na'am, to.
Sannan tambaya na biyu shine akwai inda a'imma alaihi afdal salatu wassalam a sajjadu suka tsine wa Aisha da Hafsa.
Na'am.
Tambaya na ke.
To, na gode. Malam Ɗanladi daga Canada yana tambaya na farko, ya ce yana tambaya akan Fadak, lokacin da Imamu Ali alaihi salam ya zan halifa, ya aka yi da Fadak? A sanin mu abin da yake tabbace shine Fadak wata gona ce da Allah subhanahu wata'ala ya ba Fatima Zahara kyautanta. Amma bayan da Annabi Rahama yi shahada, Abubakar ɗan Kuhafa ya ƙwace wannan gona. To wannan gona ɗin shi ne malam yake tambaya, ya Imamu Ali alaihi salam ya yi da Fadak? A lokacin da Imamu Ali alaihi salam ya zama halifa, akwai tambayan da aka masa ko akwai huɗuban da ya yi game da Fadak. Ya ce, mi za na yi da Fadak da wani Fadak? Ya ce haƙƙi ne wanda aka ƙwata. Ya ce wanda ya ƙwaci wannan haƙƙin, a wanda adda haƙƙin ya tafi inda Allah, wa'inda suka ƙwaci haƙƙin sun tafi inda Allah ya yi musu azaban sun zalunci Fatima Zahara. Su Ahlul Baiti ba za su amshi abin da haƙƙinsu in an ƙwata su ba sa karɓa. Misali, ya ce su suna amsan haƙƙin wani ne idan aka zalintai, amma su in aka zalunce su ba su maido zaluncin da an kai musu. Wannan hususiyan su ne iyalan gidan annabta. Har a dab da wannan ƙadiyya, Imamu Ali alaihi salam ya kawo maganar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira daga Makka ya zo Madina. Ko da ya koma aka yi fatahu Makka, fatahu Makkata, a wannan lokaci Aqilu ɗan uwan Imamu Ali, Aqilu ɗan Abu Talib alaihi salam, Aqilu ya sai da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sai aka ce wa annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, za haba za ka sauka a gidanka ne? Ya ce har Aqilu ya bar mana gidan da za mu sauka ne? Yadda annabin rahama da yayyo hijira daga Makka ya zo Madina, Aqilu ya sai da gidansa, da ya yi fatahu Makka bai tadda wannan ba, ya ƙwace shi a matsayin haƙƙi ne ya bassa, saboda karanci irin na annabin rahama. Wannan yasa da Imamu Ali alaihi salam ya zama khalifa bai karɓi gonan Fadak ba, don gona ce da wa'in suka yi ƙyashinta suka ƙwace, da mai gonar da wa'in suka ƙwata sun je gun Allah. Wannan shine abin da yasa Imamu Ali alaihi salam bai anshi gonan ba, ba yana itibarin gonan ba ta Fatima Zahara ba ce, ba yana itibarin haƙƙin Abubakar da Umar ba ne, a'a, ga dalilin da yasa bai karɓa ba. Sannan malam yana tambayan cewa ko akwai wurin da annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya tsine wa Aisha? A turasi ɗinmu muna da wurare wa'yanda annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya tsine wa Aisha, amma bari mu gani kaɗan in Allah ya yarda. Na'am. Ina fatan Malam Ɗanladi yana tare da ni.
Ina tare, Ustaz.
To, alhamdulillahi, bari mu ga akwai wurin da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta hanyar Imamu Ali alaihi salam, duk da hasken baya isa, yanayi ne ina a cikin me yake da suna, ɗakin yana da duhu. Wannan littafi da kake kalla Shi ake kira Biharul Anwar. An gane? To ka koma a Biharul Anwar, mujalladi na 32. A mujalladi na 32, shafin takarda na 196. An ji wannan? Na'am. Aha. To a cikin wannan, a wannan littafin, a dab da wannan wuri, akwai riwayan da Imamu Ali alaihi salam aka ruwaita gare, wadda yake nuna an tsine ma mutanen Aisha. Misali, a ƙarƙashin nomba, a shafin takarda na 196, mujalladi na juz'i na 32, a ƙarƙashin nomba na 146, Alkafiya li'ibtali tauba al-khati'a. A taken wurin ya ce an Amru bin Shimr, wanda ya ɗebo shi wannan littafi ne na Shehu Saduq ridwanullahi alai. Sai ce an Amru bin Shimr an Jabir an Abi Ja'far Muhammad bin Ali alaihi salam anna amiral mu'minin, ya ce lalle amiral mu'minina wa qafa Talha wa Zubair fi yawmi Jamal, ya tsai da Ɗalha da Zubairu ranan Jamal, wa khatabahuma, ya musu hutuba, faqala fi kalamihima lahuma, fi kalamihi lahuma. Imamu Ali ya faɗa a maganar da ya yi musu, ya ce laqad alimal mustahfizuna min ali Muhammad, ya ce lalle masu haddacewa, lalle masu kiyayewa na daga iyalan gidan manzan Allah sun sani. Wa fil hadisi al-akhar, a wani hadisi na biyu cewa min ashabi Aisha ibnatu Abi Bakarin wa ha hiya zi fas'aluha. Yace a wani riwaya yadda abin ya zo, yace a'a, lalle masu kiyayewa daga sahabban Aisha ɗiya Abubakar, gata wannan ku tambaita, anna ashabal jamal mal'ununa ala lisanin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imamu Ali ya ce mutanen Jamal kenan, Aisha ita ce shugaba ta rundunat, da Ɗalha da Zubairu su ne waziranta, ita a kumanda. Ya ce Imamu Ali ya ce mutanen Jamal Allah ya tsine musu albarka a bisa harshen annabin rahama. Ga nan, ban sani ba ko za ka iya karanta shi, ga nan inda jammakin nan kana ganinsa. To alayi halin.
Na post video ne saboda kar yi musharaka da phone da ina ji a nan kuma ina kallo a nan.
Ok, to in na ƙarasa kana iya koma ma wajen, ko kuma ka je ka yi googling ɗinsa, ka koma a shafin takarda na ɗari na mujalladi na 32, Biharul Anwar, mujalladi na 32, shafin takarda na 196, ƙarƙashin nomba mai unwani na 146 kuma. Kaji ba? Alkafiya li'ibtali tawbatil khati'a, ma'ana mai isuwa wajen ɓata tuban Aisha. Idan na ji Sheikh Saduq ne wallafa littafi musamman wajen nuna dalilai akan cewa sunan tuban Aisha ɓatacce ne. Sai ga yana Imamu Ali yana cewa lalle ma'abuta raƙumi tsinannu ne akan harshen annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama. Yace me? Wa qad khataba wa qad khaba man iftara. Imamu Ali ya ce lalle ne ya taɓe, ya yi asara, maniftara, wanda ya yi yanki faɗi, ma'ana in abin da ni faɗa ƙarya ne, in ji Imamu Ali, annabin Allah bai tsine ma ashabul jamal ba, to wanda ya yi ƙarya ya taɓe, ya yi asara. Kaga ko in an tsine ma ashabul jamal, wace ce shugaba? Ba ne an samu wuce.
Ita.
Ita wa?
Aisha.
Aha, to tun da an tsine ma ashabul jamal, kaga min babi aula ita ta farkon namba dole ta zama ita ce tsinanna ta farko. Ya ci gaba da cewa faqala lahu Talha, saurara, subhanallah, taz'amu anna mal'unun. Sai Talha ya ce wa Imamu Ali, ɗarki ya tabbata ga Allah, kana za'ama mutsi nan nune, kana za'ama cewa mutsi nan nune.
Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ali asharatun min ashabi fil janna. Alhali annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce 10 daga sahabbai na 'yan aljanna ne. A wannan hadisi na Sa'id bin Zaid haka ya koro riwayan, yana da tsawo ga yana, amma a gurguje in ka koma zaka ga wurin da Imamu Ali a cikin Biharul Anwar gaya, zaka ga inda Imamu Ali akwai wurare daban-daban, amma ba haske, ba ni da daman da zan iya zuwa da wuri in ɗaɗɗebo su. Wani rubutu ƙarami ne, ko da na ɗauko shi zan iya karanta shi a bisa kuskure da abin da ya kama da wannan. Wannan yasa zan isan maka da wannan. Akwai wurare daban-daban, ba wuri guda ba, amma ga guda yanzu ka riƙe ga hannunka, ka je ka bincika, za ka ga wurin inda Imamu Ali ya ce a bisa harshen annabin rahama a sahabul jamal tsinannu ne.
Muna godiya sosai, Ustaz.
Ni ma ina godiya.
Tambaya guda kafin sauka.
Ban ji ba?
Zan iya kara tambaya guda kafin sauka?
Kana da dama, kana da dama, kana da dama insha Allah.
Na gode sosai, Ustaz.
Na'am.
Shi Ustaz, Sayyidatun Nisa'il Alamin Fatima alaiha salatu wassalam.
Salam, na'am.
Da Imam Ali alaihi salatu wassalam suna da itikadi cewa Aisha da Hafsa da ubanninsu suka poison annabi, ba da itikadi akan haka? Kuma menene dalili, akwai hujja akan haka?
Akwai dalilai da hujjoji waɗanda suka nuna cewa sun yarda da haka. Daga cikin wayannan dalilai da hujjoji akwai riwayan da Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa da Aisha da Hafsa su suka shayar da annabi rahama guba. Su kuma kasan a'immatul athhar maganganunsu haddasni abi ne an jaddi, ba su da malami a waje. Tun da Jafaru Sadiq alaihi salam ya faɗa, ashe magana ne ta iyayensa. Kana fahimta na? Domin duk abin da imami ya yi itirafi da shi, to wannan abu tamkan dukkanin ma'asumai 14 sun yarda da shi ne, don ba su saɓani a gunsu. Ina fata malam ya fahimce ni. Sannan ka sani malam, ba mu saba ba a wajen guba aka yi wa aka ba manzan Allah, da mu da ahli sunna ba mu saba ba. Saɓanin mu ya zo waye ba shi guba. Suka ce ba Yahudiya Khaibara, muka ce ƙarya ne, sai dai ba Yahudiyan Madina. Na yi karatu musamman akan wannan mas'ala ɗin. Ka koma a taska ta karatukan muka nemi wannan karatu da na yi akan shahadar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Na koro dalilai na ahlus sunna kusan birun mate, na zo da su gaba ɗaya, ta inda na zo da hujjojin da suka kawo na cewa an ba annabin rahama guba a Haibara. Muka zo da riwayoyin da ke ɓata faɗan guba Haibara ta kashe annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sannan akwai riwaya a cikin Musnad Ahmad, kamar yadda nake ta baka uzuri ba haske, da zan iya budawa in nuna maka inda ɗaya daga cikin wayannan ga wannan sahabin Ibn Mas'ud yake cewa ya rantse da Allah so 9 akan cewa kashe annabin rahama an kai, ya fi ya rantse so 1 akan cewa annabin rahama ba kashe shi aka yi ba. Saboda haka ba mu da saɓani mu da ahli sunna akan cewa kashe annabin rahama aka yi. Ina saɓani ya zo? Mu mun ce ne Aisha da Hafsa su suka ɗura mai guba, da wannan riwaya ta Bukhari, ruwaya ta laddu, ma'ana ta ɗure, wanda suka ɗura wa annabi rahama wannan musiba ɗin a baki a makogaronsa. A na wannan riwayan ta isa hujja ƙarara akan guba suka ba annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ina fatan malam Dalla da ya fahimce ni. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am malam, ku daga murya ka kaɗan, afuwan.
Ina jin ku, na'am. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana? Hello?
Yawa. Mala.
Ina tambaya wa ke magana, ko ba ku ji na?
Ok, na ina ji, ina ji.
To, wa ke magana?
Afuwan, tambaya na akan
Ajib. Dan uwana, ina tambaya wa ke magana, ka gabatar da kanka tukuna, wa ke tambaya, daga ina? To, ga alama ya kaman ya dace yana jina ne, ba duka yake jina ba, domin kun san tambayoyin da na yi ta wajaha mai bai iya jin su ba da kyau. Ina cewa ya faɗi, ya gabatar da kansa, bai gabatar muna da kansa ba, yana ƙarƙarin kawo tambayan, kuma sautin ma ga alama dai baya ji na yadda ya kamata. Malam Ɗanladi, muna baka haƙuri, kasantuwan akwai waɗanda suke kan layi kuma tambayoyinka sun ƙare. Muna godiya sosai da wannan kira ɗin da ka yi. Na'am, insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh.
Wa ke magana?
Shaibu Abubakar ne daga Ghana.
Malam Shu'aibu Abubakar daga Ghana.
Yawwa, sannu da ƙoƙari.
To, sannu malam.
Allah ya dafa.
Amin, amin, ina godiya. Kuna da tambaya ne?
Eh, kan bayanin da kai yanzu batun guba. Shi sa da ina so ka ɗan bambanta min sihiri da guba. Akwai wasu hadisai da suka zo, hadisi, menene, sihiri ya kama manzon rahama.
La, la, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu sun yi bayani kaman ba mai yiwuwa ba ne. To wasu kuma sun tafi kaman, okay, to guba ma bai yiwuwa ya kama manzon rahama. To da na so ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen bayani wanda zai ɗan bambanta sihirin nan da guba, ya aka yi, me bambancin su?
Malam Shu'aibu Abubakar, kana ji na?
Na'am.
Duk wa'annan karatuka na abin da ya shafi yi wa annabi rahama, sa masa guba, ɗura mai guba, da kuma magana an wa annabi rahama sihiri, na yi su tun wasu 'yan shekaru baya, kuma suna nan aje a taska na. Amma a gurguje kamar yadda kan nema, ba mu yarda cewa sihiri na kama annabin rahama ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wayannan riwayoyi na cewa an yi wa annabi rahama sihiri ƙarya ne da ƙirƙire na Aisha. Labaru ne ƙirƙirarru da ta ƙirƙira. Ba su da asali. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, sihiri baya kama shi, lasiyama ta fuskan da suka faɗi an wa annabi rahama sihiri. Ya nuna har ya fita daga hayacinsa, kusan baya da hankali, wal iyazu billah. Saboda haka annabin, Alƙur'ani ya kore yuyuwan ya zama masahur, ma'ana kafirai ne ke cewa annabi an mai sihiri. Ƙarya ne, duk wanda ya ruwaici wannan riwaya maƙaryaci ne cewa an wa annabi sihiri. Amma mun gama wannan bayani, idan kana buƙata ka nemi Malam Sirajo Daura ko Shehu Royal su tura maka da karatun ka ji shi. A ɗabi'an mu in mun riga mun yi magana akan mas'ala ba ma dawo mata. Saboda haka akwai wayannan karatuka da duk fuskoki na shubuhohinta na bi a kansu, mun gama da su. Kana ji na malam? Haka dalilin da su suka faɗa cewa da Allah yi wallahu ya'simuka minan nasi, ta sa ba za a iya ba annabi guba ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba shine suke faɗa ba?
Haka ne, haka ne.
To ai kuma sun yarda a Buhari, sun yarda Bayahudiya Haibara ce ta ba annabin rahama guba. Me yasa ayan ba ta yi aiki a nan ba? Ka tambayi muna su, ni na tambaye su tun shekaru ban samu ansa ba. Amma kai ma ka tambayi muna su, in ka samu ansa ka faɗa min in sun faɗa maka. Me yasa?
To ba laifi.
Na gode Malam Shu'aibu.
Ina da biyu a gurguje.
Ina godiya.
Yawa, tambaya ne da ya danganci siyasa ko zan ce game da zalunci.
Na'am.
Shugaba azzalumi.
Na'am.
Wasu sun tafi kaman ba a iya yi mar, ya zan kira shi ne, ba a yi mar demonstration ko ya zan kira shi ne. Ba a iya yi mar demonstration ba na kalmar Hausa ya.
To, ni kuma ban san me kake so ka faɗi mini ba.
To, da yawa wasu sun tafi a haka.
Akan me?
Kuma an ka...
Eh?
Hello?
Ina jin ka.
Yawa, in ka duba kuma musulunci gaba ɗaya, in ka duba yana faɗa ne da zalunci.
Eh, da gaske ne.
Yawa, in ka duba, in ka tattara duka, ka ga musulunci yana faɗa da zalunci ne, yana horo da adalci.
Da gaske ne.
Shugaba azzalumi, sai ka ga wasu maluma suna cewa a'a, a bar shi, ba bai kamata a tunkare shi ba, bai kamata a dinga tuhumar shi ba, ko musamman ma shugaban ma musulmi ne.
Eh.
To, ya bayani yake, Sheikh?
Ka san wannan mas'ala kusan tana daga cikin mas'alan da take da jefa da yawa-yawan al'umma a cikin ruɗu. Akwai riwayoyi waɗanda suka nuna ƙin yarda da zalunci, kuma suka yi hani akan taimaka ma zalunci da hukuma azzalima. Kana ji na?
Ina jin ka.
Amma ƙaƙane ake ƙin yarda da zalunci, a wane lokaci ne? Al'amari yana da matakai kuma yana da mahalli. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ana yin hakan ne a lokacin da in an yi hakan zai yi amfani. Yadda aka samu riwaya wadda ke cewa duk wanda ya ga shugaba ja'iri mai halitta abin da Allah ya haramta, bai canza mai magana ba, bai canza mai aiki ko magana ba, ya zama haƙƙi ga Allah ya shigar da wannan mutum inda ya shigar da wannan shugaba. Ka ji wannan? A dab da ita akwai riwaya daga Jafaru Sadiq alaihi salam, ya ce duk wanda ya girmama wani shugaba, idan wannan shugaba ya aibata shi, Allah zai hana mai haƙuri. Na riwaito magana ne da ma'ana, ba haka riwayan yake ba. Ma'ananta, in ka yi mai wani saura har ya aibata ka yi ma illa, ma'ana zai aibata ka yi ma illa kuma a hana maka haƙuri. Ma'ana ka rashi sakamako a kai. Me yasa? Kuna ji na?
Muna saurara.
Ba shi ne abin da ake nufi faɗa da zalunci. Dole ka yanzu ka tashi ka yi tsaye, kai ɗin nan ka ce yanzu ba Ghana kake ba?
Eh, Ghana ne.
Za ka rushe gwamnatin Ghana, ka iya? Ba ka iyawa. To tun da baka iyawa, ka yadda cewa ba gwamnatin adalci ba ce, ba ta Allah ba ce, amma tana da nata amfani. Ka san amfaninta?
Na'am.
Ta kawo nizami na zamantakewa, akwai doka da oda. Kana fahimta na?
Ina fahimta.
Ta saman da system wanda take tahiya a kansa, wanda yake baka lafiya da ilimi da hanyoyi da yadda shin ma rayuwanka. Amma a lokaci ɗaya ta ƙyale ka sallah, ta zaɓa ma masallacin da za ka yi sallah? Ba ta zaɓa ma ba. Ta taɓa cewa ka kai sallah? Ba ta taɓa ba. Kenan gwamnatin tana da iyaka inda ta tsaya, ta tsaya ne akan rayuwarka kawai na yau da kullum ta duniya, ba ta tunkari lahiranka 100% ba. Ka fahimce ni?
Na'am.
Da radda ya ilani ya hana sallah, ya hana azumi, ya hana zakka, ya yi fito na fito da wa? Aha. To in al'amari bai kai haka ba, In al'amari bai kai haka ba, idan gwamnati lokacinta bai yi ba, ka tunkuɗe dutse ya yi sauƙi daga tunkuɗe ta. Wannan yasa Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa daga cikin mu duk wanda ya yi saura, ma'ana ya yi tawaye wa gwamnati kamin lokacin Imamul Hujja ya bayyana, ya ce zai kasance tamkar tsuntsu wanda yake cikin gijan mamashi. Tsuntsu in aka haife shi ya iya fira? Hello? Ya iya fira? Yana iya fira?
Babu.
Bai iya fira ko?
Haka ne.
Sai Imam ya ce to irin wannan tsuntsu sai ya faɗo a ƙasa ya fito gidan mahaifiyarsa. Ya ce sai yara su kama shi su yi wasa da shi. Shi an misalin wanda zai yi ma hukuma saura lokaci bai yi ba. Kawai za ka gitta kanka ga haɗari ne yara su yi wasa da kai, kamar tsuntsun da bai da fika-fikin fira ya ɓallo daga gijan uwarsa saman ice ya faɗo a ƙasa ya faɗa hannun yara. Kawai walakantun su walakanta ka. Kana fahimta na?
Ina fahimta.
Don haka abinda an munkari hali nawa ake kyamansa? Ina jin ka.
Ina jin ka.
Hali uku ake kyamarsa.
Na'am.
A ƙi a zuciya, a ƙi a halishi, a ƙi a hannu, haka ne ko?
Haka ne.
To ƙi a hannu shi ake kira saura. Wannan sauran idan lokacin ta bai yi ba, an ka tayar da ita, ɓarnarta ta fi amfaninta yawa. Wannan yasa A'immatul Athar alayhi salam a duk tarihinsu in ka duba Imam Hussein kaɗai ne ya yi saura. Dan zurufu ya bada, kai ma in zurufu ya bada za ka yi. Amma damanka ne ka ji cewa wagga ba dokan Allah ba ne, ba hukuma islamiyya ba ce wadda Allah ya ce a rayu ƙarƙashinta, amma ka iya kauda ta.
Babu.
To la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora marai abin da baya iyawa. Kada ka ɗauko dalaba ganwo. Kana ji na ɗan uwa?
Ina jin ka.
Addini ba hauka ba ne.
Haka ne.
Eh, mu kwana lahiya.
Allah saka da alheri.
Ina godiya. Ta ina ga kamar lokaci ya ja mu, muna kusan awa 1:30. To insha Allah bari mu gani ko za mu karɓi, domin yanayin bayan jin daɗinsa, akwai gumi da ma sauran wasu abubuwa daban. To insha Allah tana iya yiwuwa in muka ɗauki wani kira ya zama shine kira na ƙarshe, in ya zo, in ma bai zo ɗin ba, to karatun ya tasa makaman awa 1:30. To ina ga kaman a nan ya kamata mu dakata. Allahumma sai in wani kira ya sake bullowa. Saboda haka ɗan uwana mai mutunci, akwai abin da ake kira at-ta'ayush ma'al hukuma az-zalima, yadda ake rayuwa da hukuma zalima. 'Yan Shi'a Zaidiya su ne suke da irin wannan itikadi, duk inda suke dole sai an yi fada da gwamnati. Wannan itikadi ne na 'yan Shi'a Zaidiya da kuma duniya ta ahli sunna. Na'am. Wake, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wake magana?
Sunana Muhammad Sani.
Muhammad Sani, ɗazu ka kira.
Eh, lallai na kira lokacin na ji ana yin waya da wani ɗan uwa.
To, ina jin ka. Me tambayan ka?
To, tambaya na anan shine, malamai kun gaya mana cewa Imamu Ali ɗan Abi
Ina jin ka.
Fi kowa ya fi kowa biyayya ga manzon Allah da bin tafarkin manzon Allah sau da ƙafa.
Insha Allah.
Sai muka samu wasu daga cikin sharɗa na Shi'a suna cewa Imamu Ali ya ba Umar auren 'yarsa. To iskali a nan shine, tambayan da nake da shi a nan shine, an ce Umar Da Abubakar sun nema auren Fatima Zahra alaiha salam, manzo Allah bai ba su ba. To ya aka yi manzo Allah bai ba su auren Fatima Zahra ba, shi kuma Imamu Ali zai ɗau auren ƴarsa ya ba Umar? Tambaya na kenan, Allah ya sa an fahimta.
Na gane.
Mashi fahimta.
Na gane. Kun kare?
Tambaya na farko kenan.
To zai zo da na biyu dan kai ne na ƙarshe za mu tashi.
To alhamdulillah, tambaya na na biyu shine a cikin mazahibu na Ahlus sunna guda huɗu sun ba da hanyoyin da mutum idan ya bi zai gyara sallan shi. Misali kamar yana cikin sallah sai sallan shi ta ɓaci haka, kamar ya manta da sujada haka ko tahiya ko wani abu, sun ba da sujada ko kuma wani abu da za a yi a gyara sallah. Shin a cikin mazhaban Shi'a akwai wayanda suka ba da haka su ma wanda za a ga hanyoyin da za a bi a gyara sallah?
Shine tambayan ka na biyu.
Tambaya na kenan. Eh.
To na gode.
Shi kenan tambaya na zuwa ga.
To na gode. Binnisi ba zuwa ga abin da ya shafi magana auren Umar bin Al-Khattab la'natullahi alaihi da Ummu Kulsum ɗiyar Fatima Zahra salamullahi alaiha, wannan bayanin na gama shi a cikin wani karatu na Zulamatu Zahra salamullahi alaiha, wanda zama ne da bai kasa ma zama yalla 30 da wani abu ba. A wannan wuri mun fannada mun ƙaryata wannan mas'ala. Ishtibahi marwaita suka samu ko da gangan ko ba da gangan ba. Ya auri Ummu Kulsum bintu Jarwal shi Umar, bal Ummu Kulsum haƙwara biyu in ban manta ba zuwa uku ya aura. Wa'annan Ummu Kulsumomin da ya aura daga nan ne ko dai da gangan Nawasib suka yi ko kuma ba da gangan ba, amma ɗauko maganan shekarun haihuwarta da shekarun Umar da mutuwar Umar ba yadda za a iya ba da yuyuwa ko iya yuyuwa ya aure ta. Saboda haka kuma a sallama ma jidali in hakan ya faru, shi aure ba shi ne ba yana ginuwa ba ne akan imani. Inda aure na ginuwa kan imani ne, annabin rahama bai auren Aisha dan munafuka ce. Inda aure akan imani yake ginuwa, da manzala sallallahu alaihi bai armen Hafsa dan munafuka ce. Inda imani da bisa imani aure ke yake kulluwa, annabin rahama bai auren Qutailatu wadda ta ƙaryata annabtarsa da ɗansa ya mutu Ibrahim Mu'azzam, ta ce inda annabi ne ɗansa bai mutuwa. Kuna fahimta? Inda a bisa imani aure ka a kulluwa, ta ƙaƙa za a yi Nuhu ya auri wannan matar da ya aura, ta ƙaƙa Lutu zai auri wannan matar da ya aura. In mahangan imani ne, ya aka yi Asiya ta zama ƙarƙashin Fir'aunu? Mas'alan ba ta imani ba ce. Kwa fahimce ne? Su haka wannan dalilin ko da a ƙaddara haka ya faru, su abin suka ce wai ana lahiya da Imamu Ali da Umar bin Al-Khattab la'natullahi alaihi. Wannan shine abin da bai yiwuwa, kuma wannan aure ba haka ba ne. Kuma banda lokacin zan tsaya mai magana kansa, amma ka koma ma wannan ka neme shi a taskan mu, mun yi bayanai, ina ganin na yi kaman zama uku zuwa huɗu akan wannan matsalan auren. Ka je ka nemo shi ka sauke shi da daren nan, akwai shi yana nan, za ka ga ina ne magana akan daga zaluncin da aka wa Fatima Zahra salamullahi alaiha, cewa Umar bin Al-Khattab ya auri diyarta. Kaji wannan? Sannan bin nisiba tambayan ka na biyu cewa a mazhabobin Ahlus sunna akwai gyaran sallah, eh, a ɓangaren Shi'a akwai shi, nan ma ya fi faɗi, ya yi wahala bisa ga ma nasu ɗin. A wannan wani abu ne wanda sai in ka koma makaranta a nan za ka gan shi tafsili yadda ake gyaran sallah da raka'o'i daban-daban, raka'atul ihtiyat, sadatai sahau da abin da ya kama da wannan. Za ka gansu a daki-daki wuraren da ake yi ma sajaddu da inda ake yi raka ihtiyari da abin da ya kama da wannan. Za a gansu mufassale a babubuka na abin da ya shafi me, abin da ya shafi fikihu ko kuma fikihu na gyaran sallah. Amma abin da kuka shahara da shi da yake bakin harshen kowa, malami da jahili, kabli da ba'adi, ba mu da wani abu wanda da sunan shi wai a fikihun mu kabli da ba'adi. Amma muna da wa'insu raka'o'i na gyaran sallah wa'inda mu in za a yi su bayan sallah ake yin su. Mu ba mu da kabliya, ma'ana babu wani gyara da za a yi masalla kamin a sallame ta. Da haka duk Abin da ya faru in gyara za a yi mata sajaddu, to sai an sallame. Kuma ba mu kiran wannan gyaran ba'adiyya, muna kiran sajaddai biyu na rabkanuwa ko sujadar rabkanuwa ko raka'atul ihtiyat ko raka'atul ihtiyat, da dai halaye daban-daban da yake zuwa. Ka je ka neme su a littafani na fikihu, nan ba mahallin su ba ne. Na'am. Saboda haka har yanzu ina ga akwai wanda suke kan layi, to zan ba su haƙuri saboda ba haske, akwai zafi. Zan bar wannan karɓan tambayoyin haka. Yanzu muna kusan awa 1 da minti 32, zan iya cewa a nan za mu dakata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islami Isma'il Garba yaqul ɗaballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun haɗe da ku a wani zama na gaba insha Allah. Kuma kamar yadda muka faɗa, in Allah ya yarda, duk wani rana na Lahadi idan ya kama, idan dai ba wani uzuri ba, to insha Allah za mu kullo a wannan kafa daidai wannan lokaci mu ansa tambayoyinku na kai tsaye insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.